A sannunku, sannunmu, sannunku masu sauraro. Gashi nan Asma'u Kano dai na ƙara gangarowa, ita ce anti baby. Yanzu kowa anti baby.
Eh to ai na canja miki suna.
Ai ni sunayen na ne yayi yawa ma. Har su anti mama, yaya mama, gashi nan duk sunan da ka kama ni.
Ba komai. Duk ni duk wanda na tafka kamawa nake.
Ai ni kowane suna ne ma dora mani.
Wallahi tallahi ni tafka nake yi wallahi.
Karɓa zan yi.
In ma na ga abin zai bani waya zai bani wahala shi tukun nake kawai in ce Kano.
To, a ɗan Hajiya barka da sauka tun da yau ma ka gwangwaje ga fanke, ga ƙosai, ga kunu, ga shayin Abdulhadi. Mu ma yau ya ba mu ba wai ba wa.
Warkaje wai walle ba.
Ga kuma wani tsire tun na jiya ne irin ya kwana ya na ce bari in taho da shi Aha to.
Eh ba abin da zan ce. Ya haɗa jikinsa, ya haɗa jikinsa sai wanda ya gani. Bari karki tawa da wani kwaɗayi.
Mu ma ai gara mu dinga yi dai.
Saboda wani saboda wani an daɗe ba a gamu ba.
To a sai a zo nan a haɗu. In ka zo nan dai ka zo filin ƙaddara za a haɗu.
Sai ya zo filin kaddara.
Sai ya zo za a haɗu.
Ya haɗu da sai kaddara.
Tashi kaddara ya zo filin kaddara ta tsire. Ikon Allah. To, a shirin da ya gabata mun ji ka ce wannan batun sarƙaƙiya ga duhu ma. Muka ce mu samu wutar lantarki. Ka ce wannan labarin masta ne.
Ƙwarai da gaske a samu haka.
To sai masu sauraro duk suka ɗungumo suka kunna akwatin rediyon su ji wayo me ya faru ne wannan ne.
Ƙwarai da gaske an yi haka. To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin.
Na.
Karo na biyu kenan ko?
Ka ai karo tab idan karo dai mu je karo kawai.
To kamar yadda kuka sani wannan abun namu ne na cikin gida kuma tunda da a waje ne. To yanzu abu ya dawo cikin gida ko ba gaskiya ba. So aka zo aka ɗaura aure a haɗe da sauka ta Alƙur'ani.
Kai.
Taro ya taro, tunjin ma tunjin, gari da gari.
Lallai kan
Aka yi saukar Ƙur'ani bayan an ɗaura aure, a bayan an sauka Ƙur'ani aka ɗaura aure. To aka nemi alfarma, aka ce ana neman alfarma a gurin ango za a kwana ana karatu. Na ce ni irin wannan nake so.
To.
Maimakon a ce raye-raye za a yi ko kiɗe-kiɗe za a yi tunda Alƙur'ani za a yi kadimi. To ni ma ina fatan in ma ana neman ƙarin wani kwanakin wallahi zan ƙara.
To.
Ba komai. A je a yi. Wallahi an ta sama abin da zai baki mamaki kwana aka yi aka hantsi.
Ana karatu.
Mahaddatan Alƙur'ani suka zo suka yi ta gwangwaje mu na karatun Alƙur'ani.
Da karatu.
In wannan ya cafka wannan ma ya karɓa, haka aka sai da gari ya waye tangaran aka ɗora da adda.
Ana karatu.
To alhamdulillahi zuwa yamma aka zo gudan kawo amarya. Aka zo aka ce to za a kawo amarya. To cikin ikon Allah aka zo aka kawo amarya. Aka kawo amarya, abokanai na suka rako ne da abin da ake da aka yi. Kai addu'a ka ci gaba da rayuwa. To baban mai kira ne ya ce to kai ba bakon abin nan ba ne. Ko baka ba amana ce aka ɗauka aka baka ka riƙe ta hannu biyu da amana. Dan Allah, dan Annabi yarinya ce ka kula da ita. In taimaka abu ba daidai ba kai na san ka da haƙuri. Ka yi haƙuri. In kuma na nasiha ne kai mata nasiha. To an ta sama inda aka samu matsala.
Waye ce ka riƙe wannan ɗin?
Eh, mahaifinmu lokacin bai rasu ba.
Lokacin bai rasu ba kenan?
Bai rasu ba. Sai ce da ni ka riƙe ta da amana, ka riƙe ta hannu biyu, amana ce ƴar uwarka ce kuma kaga abu ne guda biyu ga ƴan uwanta kuma ga aure. To an ta Asma'u inda aka samu matsala yarinyar nan bata iya girki ba.
To.
Ni kuma kin san majayin girki ne, direba ne.
Ni zan gaya mutane da na ga irin yadda kake kwasarsa ba sauƙi.
Wallahi wallahi tallahi ta Asma'u na ga miki sai dai in sa daga ni he ta kwata he singileti in shiga kicin. Na ce da ita to tunda bata iya ba ta zo ta zo a ainihin da kike gani ana na zauna a gidan wani uban gida na mai kuɗi ne, kan haka matarsa irin matan nan ne magandata ba ta masu kiwa, duk ta koya min yadda ake girki special irin na ƙasar Turawa, ba ma irin wai nan baka fata namu ba, wallahi irin na Turawa komai sai an duba.
Da ai kayi zaman irin can kai kaɗai ka iya girki. Masu ƙiuya ke. Dan ta rinƙa yi. Eh.
Wallahi na ga miki zan tana zaune ta nan da kafa sarauniyar haka zan haɗo farfesun nan.
Ta.
Na ga miki normal zan haɗo shi.
Wannan.
Ina ga akwai lokacin da wasu baƙi suka zo daga Abuja.
To.
Bayan na haɗo girkin suka kwaye girkin suka ce wai wace ce take girka miki abincin nan?
To.
Kawai ta kwalla mai kira. Suka ganni buja buja na yi suka ce wannan ne aka ce sai a sannu kaji.
Suka ganka kai daban girkin daban.
Ni daban girkin daban.
To.
Ni daban girkin daban. Wallahi na gaya miki. To suka yi ta mamaki. Sai ai in dai girki ne wannan Allah ba shi girki. To Kin ga wannan abin yayi mun amfani a rayuwata. Yanzu in dai batun magana girki ne, in na tsara miki girki, kin ga wannan gwagwaran naki sai kin mance shi a gurin nan. Mu sha Allah sai dai a biyo ki da shi.
Anya kuwa ni ma na iya da azumi anya. Tabija.
To
Za mu gani yanzu gobe ka zo da shi.
Girkin?
Eh.
To shi
Ko kuma zan zo in haɗa kayan girkin a nan, ga wuri ga waina, ga fili ga mai doki.
Ai ko insha Allah mai kwanki kaddara ba su da zaki.
Eh.
Sai cikin yau ga Allah gaskiya ne yana cikin yau Allah bata iya girki ba, inda aka samu sakaki kenan. Yasa nan ma nake jan hankalin iyaye ma, iyayen mu mata. Ku yi ƙoƙari ku rinka koya iyayen ku girki. Wallahi duk macen da bata iya girki ba sunan ta soyi. Wallahi saboda zaka sha wahala ka je ka samu kuɗi da kyar da gumi, in aka zo aka maka wata kwatabar, in ka ci kai loma ɗaya ka juya, ina kyauta zaton in ba sa ba kai da kai mata magana yawa ya gani.
In ka yi ma kenan.
Saboda ba zan mance ba, wallahi ina zaune wani kani wani dan uwana kira ni a waya. Yace dan Allah dan Annabi in zo, ashe kes ne zan kashe.
Ta.
Ka zo dan Allah, kana ina? Ce ina gida. Na murɗa mashin na tafi. Ina zuwa ya ce da ni ci abincin na kaji.
To.
Da na ci, da na tsokala cokalin ne loma ɗaya. Wallahi ji ne ka san wuta a hukunna mu a baki.
Ha?
Ta saka barkono, na ce ke ka ce mai ya ce ta haife ki. Ran saɓa ce da ya dariya. Na ce to billahi la ilaha illa huwa, mijinki ba za ki so ya dogon kwana ba inda.
Kina hallaka shi da
Wallahi za ki hallaka da barkono. Ka ji shine ne ta mata faɗa.
Eh.
Duk abin da mijinki yake so shi zaki. Kar ki rinka bin ra'ayinki. In haka yake jiki naki daban nashi daban. Sai ku zo na lafiya. Ya ce ya mutum da zai sha rana ya sha zafi ya waye da sauransu ya ɓata lokaci.
Zai ki cika shi da yaji.
Kawai ki zo ki cika mai cikin sa ya ruɗe ta fama sa sutura.
Wataƙila ma ya daɗe ma bai
Wallahi na ga miki ya ta zirga zirga ban ɗaki, ke ba abin da ya dame ki, kuna bacci kawai da ki jaja buta. Tsakani da Allah. Ai kaga ba adalci ba tsakani da Allah.
Gaskiya.
Wahalan ne ma bai sha wahalan ne ma ba, sai wahalan girki ne. Girkin da kina kwance ma zaki girkin zamani ga kuka ga kana ba da P4 kawai ka gama.
Fifu. Ga wanda zai da hali kenan.
To wala ga miki a da tsawon haka zan zo da tiri kwata na in shigo kicin da singileti ta na zama kuku. Ko baki aka yi na kekashe ido na ba na jin kunya, kawai haka zan fito in ta zirga zirga, in ɗauki wannan ɓare wannan, in saɓule wannan, in kwai ne in kaɗe shi, in kaɗawa, in soye haka dai.
Allah. Allah.
Wallahi nake ga miki. Wallahi an ta sama zan baki mamaki.
To tare kuke yi amma?
Eh, sai na rinka kiranta in ce zauna, ta kame in ce ki saka idan ki a cikin wannan girkin, duk abin da kika ga nayi shi zaki.
To. Ai da sa ta zaka rinka ka ce ɗauki kaza ko yi kaza.
Dama musamman Ai sai kai yi wa mutum practical ya gani tukun, sannan daga baya sai ka sashi.
Sai ka zo
To abin da zai baki mamaki, wallahi duk wannan practical ɗin da nake, idan na ce da ita ta yi, sai kaga abin ya zama bambara kwai.
Ah, ba ta ɗauka?
Ya wallahi ba ta ɗauka.
Kan baya tafiya.
Kan baya tafiya. To wani lokacin idan zan fita sai in mata jan kunnen ce to kin ga naira kaza na kashe a girki a kan cefanen nan. Ni dama da kaina nake wuce fa ne, ban yadda wani ya je mun cefa ne ko almajiri ko nawa. Kamar yau misali, to tun yau in za a yi girkin gobe zan shigo da shi.
Kayan cefane.
Kayan cefane na ma.
Ita kenan ba ta cin arzikin wannan kuɗin cefane?
Me kawai tana da buƙata kawai ta gaya me sai an mun cuwa-cuwa kuɗin cefane.
ake bada? Na gane. Kai dan hajiya.
To wahayi aka saukar aka ce dole dole sai an yi cuwa-cuwa kuɗin cefane?
A'a, wani nufi na to kaza suna ɗan wannan wasu daga cikin mata ko?
A'a, ni gwaran yi miki alheri. Alheri ɓangare na wanda ni zan yi cefane saboda ai problem ɗin da yake faruwa anti baby.
Kawai za ka yi cefanen ka in ba ta da kuɗi ko tana son wani abu ta tambaya.
Sai ka ba da kuɗin cefanen. Abin da ya cancanta a yi na cefanen ba za a yi ba. Garin neman araha sai a ji a ɗebo maka mai tsutsotsi.
To.
Ka ji ko kuma kayan ya fara ruɓewa kana ci miya da tsami. Tsakani da Allah fa. Kuma in za ka yi cefanen kwana 2 su na wuni ɗaya za su yi. Kin gani ai an tauye ka ko babu komai. Na farko buƙata bata biyo ba. In kayan abincin ne ma ka ba su kace su siya, maimakon a sai full sai a siyo kayan abincin da ba zai isa ya wadata a gidan ba. To gwara ka ɗan yi rinƙa mata irin alheri dai na ofis wanda dai ba za a rasa ba, ɗan ihsani tsakanin kai da ita ne mata ya sara kai ka yanda zaka takura kanka. Dan kati ne a waya kana da hali sa mata ta kira danginta. Dan wani abu ta gani na kayan kwaɗayi wanda ba wanda kake siya ba a bata ta siya dan buƙatar kanta. Duk wani abu da ka sani tana da buƙata, ai ita ma mutum ce kamar kowa. Kamar yadda kake fita kake dan yin buƙatun ka, ita ma zaka so tana buƙatunta.
Haka.
Duk da za a kira ka waya baban wani ko maman wani da Allah ya to min da kaza. Kaga dole ka to da shi inda da hali.
Ta.
Ko ba ka ba. To mu dawo kan girki, kan girki.
Inda muke.
Muna kan girki ko?
Muna kan girki, kace wata rana zaka fita.
Wata rana zan fita sai na ce da ita to kin ga kaza nake kashewa akan kayan cefanen nan. Idan na dawo na ji ɗanɗanon miyan nan ya canja bayan da na saba cin sa ba, to zaki biya ni.
Ban gane ba.
Eh, ai sai da jan kunne, barazana ce.
Ta mata.
Ai ba biyan za ta yi ba.
Ko mun kwataɓa da aka yi ba haka zan kwataɓa, In na ji zan iya haka zan ci, in na ji ba zan iya ba kuma in tsallake in tafi makwanci.
Haka ne. Ta.
In kuma dare yayi ba yadda za ka yi dole ka kwanta, in kuma da ɗan sauran rana ka fita ka je ka nemi wani abin ka ci.
Ko ka girka.
Ko ka girka. To wallahi na ga miki an ta sama sai da ta kai ta kawo duk irin nunin da nake girkin nan baya tafiya daidai.
Da ka je ka dawo me ya faru?
Bayan na tafi na je na dawo na zo ta da girkin. To da na zo na tada shi sai na ji baya ba fallasa, ni dai ban ji shi ya gamsu inda nake buƙata.
Amma an yi ƙoƙari.
To a cikin 100. To an samu Eh, in dai maki zan bayar.
Maki nawa ka? To.
To rabi zan bayar.
50?
Eh.
To an ƙoƙarta ki.
A ta ɗan yi.
Da nawa za ka bata?
Ni in son samu ne idan bayarwa zan yi.
Da.
In dai yadda nake buƙatar sa za a yi mun. In ba da 100 ko in ba da 80.
Na gane.
To amma na bige da ba da 50. Aikin ga an ɗan fara.
Amma a da an samu ci gaba ko koma baya?
Babu ci gaba. A haka a A haka muka yi ta tafiya.
Tun dama makin zaka bata 50? Nufi na. Farkon kawo ta aika ce bata iya ba. A lokacin maki nawa zaka bata in ta yi girkin wannan jagwalgwalan take yi?
Farkon da ta zo?
Eh.
Yo lokacin ai dai zero, waye zai ba da wani maki a nan gurin? Ke ma kin je ki da wani
A'a to ai dai in gane an samu ci gaba.
Eh, an dan samu ci gaba gaskiya.
Yawwa.
Okay, na fahimci.
Tsakanin zero yanzu da 50 ai ko a makaranta kana samun zero ka samu 50.
Eh, a an samu tazara sosai. An samu. Eh, to amma dai ki gane wani abu guda ɗaya. Shi fa mai gida so yake idan ya shigo.
To.
Duk abin da ya taba ya ji ya ji reko, ya ji korin, ya ji bedan, ya ji ɗauɗau bakinsa. Komai ya ji shi ya yi zauzau. To abin da mai gida yake buƙata kenan.
Na'am.
Ba mai gida baya son ya je ya dawo ya ji cewar kayan abincin gidansa bai mai yadda yake buƙata ba. To kin ga matsala ta farko kenan. Matsalar rashin iya girki yadda ya kamata. Ba na gamsuwa. To amma menene sai na karɓe shi a matsayin shi ma kaddara ne. Ita kaddarar ta tabbata iya girki yadda ya kamata ba ne. Tunda na yi nunin har na gaji. In ina nan in taimaka mata. Kin gane? In bana nan kuma in na dawo in yi abin da in na dawo ta yi abin da ta yi din haka nan zan karɓa in yi amfani da shi. Wani abin raina na so, wani abin raina baya so. Amma mafi zaɓin abin da na fi so ta yi wake da shinkafa, domin shine za a samu mai mai kyau ne. To shine na san ba mistake.
Yaji kuma dama kuna da shi a dake.
Yaji kuma dama a dake komai ake yin sa enough. To kin ga wake da shinkafa zaka tsaya ka kwashe shi tsakaninka da Allah. Tunda ba miya za a yi ba.
Eh, amma Amma a wajen da uwa ga ya caɓe
Eh, a wajen dahuwa za ta tsaya ta bashi wuta sosai, tunda ai ba ita za ta sai kayan wutar ba.
Baka gane nufi na ba. Ai shi ma da za iya dafawa tsimbirin birin ko wake bai kai ga dahuwa ba, a saka shinkafa su dahu ba su yi wannan ba ko kuma ya caɓe.
Na koya mata. Na koya mata kowanne, ina gaya miki kowanne sai ya sha wuta. Kuma sai an mai half done. In aka mishi half done aka sassama shi da wuta, sai an sa ta ta fito da shi ta wanke shi duk wannan duhu duhu da wannan farfarin nan na shinkafa a wanke shi tas, sannan a mai da shi naru a ci gaba da gasa shi.
Na raba mu da ita.
Ta so a gaskiya Allah
To wani kan kira naru. Ai dole mu nemi tsari da naru. Allah ya sa mu dace.
Kuma wajen girki dole ki neme ta ba. Da dai kina so ki kwashi da ali.
Kai, Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Abin da annabi.
To.
Wala na ga miki to sai magana ta matsala ta biyu.
To.
Ita ma matsala ce wadda kuma tsakanin da ita kamu kuma a shiga can ɓangaren iyayenta. Muna zaune lami lafiya daidai gwargwado tana biyayya. Kuma daidai gwargwado tana kulawa da ni. Kayana za a kama su a wanke su komai enough. Za a goge su, za a ninke su, a gyara su, a sa su cikin sif.
A can an samu da can tana yin wani?
A tana yi wallahi tallahi.
Wancan ma
Barakallahu ita ma dai mata ya sara tana yi iyaka bakin ƙoƙarin.
Dama akwai masu sauraro.
Amma kuma ni baki san wani abu ba.
To.
Amma ni wankin da ake mun na rasa ganewa saboda ana dan samun dan canjika a cikin ajiyuna. Wani lokacin sai a samu 3,000 4,000 saboda lokacin nan ana harka.
A to
In an mun magana, in an mun magana sai in ce a riƙe. To sai kiga kayan ba sa taruwa sai a maza a wanke.
Wanne daga Ta baya ita?
Ta baya.
Ta yanzu kuma fa ba ana cikin ha maza ha mata.
Eh, to ana cikin Haula wala ilaha.
Duk Duk wani sile da ke ciki an san da an san da zamansa.
Wallahi tallahi. keke da keke to ai ta zo kan tsini.
Wai, kafin mu dora.
Wallahi tallahi. Na'am.
A baya ne mako ta tambaya na waccan matan na ce baka yi mata laifi ba, sai ka gaya min ka ce laifi biyu ne.
Na.
Na ɗaya ka ce kamar babu.
Na'am.
Wataƙila in laifin ne shi ne.
Na'am.
Wanne ne na biyun su?
Yawwa. Kin ga laifina na farko shine babu shi.
Eh.
Na biyu kuma ta nemi a zauna a Lagos.
Ta.
Na ƙi amincewa. Kuma ba ni na ƙi amincewa ba. Hajiya ce Hajiya ce ta ce bata yadda ba.
Hajiya.
To wayannan su ne laifukan da na yi wanda take ji ba za ta iya yafe min ba. Dalilin wannan wala ta bani.
Su ne a masu sauraro, su ne laifin da kai mata ta farko.
Su ne ummul aba'isin Yawwa, su ne ummul aba'isin laifin da na yi mata.
To mu dawo nan.
Na dawo.
To kace ya murna kake ana dafa wake da shinkafa.
Yawwa, ni in dai wake da shinkafa ne ba ni da kes da ita, tunda na riga ta ɗauki wannan hannun. Ko ba haka ba? Amma ɓangaren kula da gida da sauransu da gyaran cikin gida da waye da sauransu, duka wannan abubuwan.
Su wanki ka ce komai ana maka.
duka komai Tana yi enough. Muna rayuwa, in na tashi zan fita za a raka ni, irin mai irin show me ɗin nan, a ɗaga min hannu ana
Kai.
A ɗaga min hannu.
Ai, adabo.
ana Eh, ana hai ina hai har wata ran ma na kusa sun tuntuɓe ko za ka dan faɗi.
Haka haka
Ta ga wannan bai mata ba.
To.
Da ce ita tana neman alfarma za ta rinka raka na har bakin hanya. Ni ce iya bakin ƙofar gidan ma ni yayi mu. Iya wannan in kika dan rako ni kika dan leko kika ga na gangare na ya nisa.
Ta.
To ya isa.
Ta.
Daɗi nake ji a raina. Rayuwa dai mai daɗi, muna rayuwa ta cikin kwanciyar hankali. Ba ta da wani matsala, ba da wata matsala. To inda aka samu matsala, inda na ce miki dan nan ne gurin duhun.
To.
To Allah sai ba ta juna biyu.
To.
To kuma kin san harka ta tafiye tafiye nake. Ba zama nake ba. Yadda yanzu ina so in Allah taimake ni in dawo da harkokina in karkare su in dawo da su gida komai, tunda mahaifiyata ba ta so.
To.
Amma insha Allah ina so komai nawa ya dawo gida enough. Duk tafiye-tafiyen da nake in karkare su a haƙura.
A haƙura. Wanda aka yi an yi.
Wanda aka riga aka yi.
Girma ma ya fara zuwa.
Waye ya gaya miki? Jab, a yanzu ko buhun gero biyu zan iya ɗauka.
A yi a wani da ne da
To wala ta to ana nan sai Allah kawo juna biyu ita kuma. To tafiye-tafiyen da nake sai na tausayi ya kama na ce to ya kamata in ga iyayenta su mai da ita kusa da su. In na dawo sai ta dawo, saboda yanayi na rayuwa wani abu zai iya tasowa, mai ciki tana buƙatar kulawa da sauransu, ko ba haka ba? Sai mahaifinta ya ce a'a, Allah yana tare da ita, wannan ba matsala ba ce, kawai a ci gaba da harkoki na rabu da ita. To an ta samu tafiya ta tafiya, yarinya tana so ta sana'a, amma mahaifiyarta kuma da zarar na dan ba da jari sai ta dan rabo, sai ta wal makalafatu.
Ke sassawa kamar ni da jarin kenan.
Wallahi ta zama wala ga miki sai ta kammale ta tattare yan canjikan nan. Ta ki barin yarinya nan da jari a hannunta. Ni gaskiya har yana ma ya ɓaci. Saboda so nake yarinya ta dan mallaki jari a hannunta ya zama da tana dan jujjuya abubuwa. Ina da shi ban da shi tana da shi.
Haka.
Ba mugunta. Shi zaman tare in kana so ka more wa zama abokin zaman ka, kar ka kuskura ka mishi mugunta.
Gaskiya.
Eh, ya zama yana da shi, in yana da shi hankalinka ya kwanta, shi ma nashi ya kwanta. Amma in ya zama na kai babu shi babu, ai ana cikin tashin hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ba na man cewa akwai abokina wallahi in zai rance a gurin matarsa yake ranta. Hankali kwance, ba za ta taba daga mai hankali ba, domin nashi nata ne, nata nashi ne. To kin ga irin wannan bashi, wannan rancen yana da Wallahi yana biya.
Kuma yana biya.
Yana biya, baya cinyewa, yana biya. Yadda shi yake in ta kare In ta kare ma shi ke dora kayansa.
aka cinye wata ran.
Maimakon ya kai wani ya dora shi ya dora ta zai dora.
Ba shi ya cinye kuɗin ba.
Wallahi zai dora ta. To kin ji yadda abubuwa suke tafiya. Wallahi ta saba wala ga miki, to haka dai aka yi ta wannan al'amuran har ta kai ga an zo gaba. Yarinya tana gab da haihuwa.
To.
To tana gab da haihuwa sai ne kuma Ubangiji subhanahu wataala Allah dora min wata rashin lafiya. Lokaci guda aka ɗibe ni ranga-ranga aka tafi asibiti, tana kuka. Aka zuba ni a mota sai asibiti. Ban san wanda yake a kaina ba.
Na'am.
So don haka aka tafi da ni ranga-ranga asibiti. Wallahi an ta sama wa lokacin nan duk abubuwan da ni tanaji na suna duk gaba ɗaya da ya ƙare a jikina. Komai ya ƙare ranka ta kaf. Muka dawo, bana mancewa ko wani makoci na Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya taka rawa gani, shi kansa ya ba da taimako ɓangaren samun lafiyata. In ya aiko min da saƙon kuɗi. To cikin ikon Allah dai aka da ni a gida. To wayewar gari ko magani na ban fara amfani da shi ba, yarinyar nan ta yi abinci. Ta sa hannunta haka a cikin abincin, wallahi sai ni na janye shi.
Naƙuda.
Ta tashi. To Allah ya taimaka, akwai wata baiwa Allah ta kawo mana ziyara. Aka ɗauke ta aka tafi asibiti, to wata ita ma ta zo a time ɗin. Sai suka haɗu.
Karɓa ko?
Sai suka haɗu za su tafi asibiti. Za su tafi asibiti sai suka ce da ni to batun magana kuɗi. Wallahi an ta sama ba zan ɓoye miki ba, ₦1,000 ce a jikina. Ita ma ɗin ban sani ba, makalewa ta ya aka yi ni dai ban sani ba, ina lalubawa ina ta bincike. Ko na ɗan ba wasu makararin kuɗi na ga wannan 1,000. Na ɗauko na miƙa wa maman yarinya. Sai ta ce da ni 1,000 me za ta yi?
Na ce ku je, insha Allah Allah ba zai hana da za a yi ba. Ta ce da ni, ka san yanayin da ba asibiti suke da cin kuɗi. Na ce ai ba wai ta aka ba, yanzu ku je, direban nan zai kai ku, zan turo za a kawo muku kuɗi. Haka muka tattara kin da mahaifiyar yarinyar nan.
To.
Ce da ta yi haƙuri, za a turo da kuɗi. Cikin ikon Allah kan ki ce kwabo ana zuwa ba a da wani dogon lokaci ba yarinyar ta haihu. Yarinya ta haihu, na aika da kuɗaɗe da ake buƙata. Na ce da direban ya koma ya ɗauko su, ya koma ya ɗauko su. To inda fa muka fara samun matsala shine sai na ce da ita, to kin ga Allah ya sauke ki lafiya. To amma batun maganar wanka babu shi.
Wankan gida?
Ya ce babu shi. Sai na farko ban da lafiya, ban da cikakken lafiya. Na biyu ga yaro na wanda yake hannun mamanmu. Kin gane? Ya dawo muna tare da shi.
Wanne daga ciki?
Dan ita wannan da muka rabu da ita ta farko.
Au, daga baya ya dawo?
Na karɓo shi a time ɗin.
To.
Tunda na yi aure, ai kaga ya kamata a rage mata nauyi.
Sai aka ka karɓo shi.
Kawai tare da mamanmu ta ba da shi saboda a ɗan rage mata nauyi.
Nufi na ba ka ce yana can gurin watan matan ba.
A'a, to ai wannan tsohon, wannan sabon labari ne muke gaya miki.
Oh, daga baya kenan ka dawo da shi. Na gane.
Na dawo da shi. Ai bayan mun rabu da ita wannan ɗin shi suka zo suka ɗauke shi ya koma hannun ita maman nan. So don haka sai na ce da ita.
To ai na gama lokaci ana ɗaga mana hannu. Sai dai ayyo a shiri na gaba.